Bismillahir Rahmanir Rahim. Munafikin miji, babi na 45. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muka ji Ustaz ya ce, kwanakin wata yau 15, yaushe al'ada ki ta rikide? Wata kunya ce ta kama Ridayya, komai nata ya sani. Da gaske ba ta sallah, kawai tashi ta da tunanin kwanciya zai yi a gadon. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ustaza kenan, akwai matsala a ƙwaƙwalwarki. Ban miki komai a baya ba sai yanzu, lokaci dai. Ni kawai a bi ka mayar da ni gida. Na ce ba zan bi ka ba. Ba zan je gidan matarka ba. Ya nemi waje ya zauna yana tankwashe kafafuwansa sosai ya dube ta. Yana jin ciwon kansa yana sauka. Ya daɗe kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, kina da matsala da matata ne? A hasale kamar ba Ridayya ba ta ce, eh, ina da ita, menene ruwanta da kai da za ta aure ka? Kuma ni ba zan je na dinga ganin yadda kuke rayuwa ba. Nan da nan idanuwanta ya cika da hawaye, sai yanzu Ustaz ya fahimta. Da biyu ta masa abin da ta yi kwanaki. Idan ya fahimta daidai, ya haɗe fuska sosai kamar ba shi ba, a kausashe ya ce, Bilal, buɗe kunne, zuwa gidana da rayuwa da ni ya zame miki dole, domin ina buƙatar haka. Ina ƙaunar matata kuma ‘yar uwata, bisa umarninta na zo gare ki. Soyayya da ƙaunarta a zuciyata ya saka nake miki uzuri. Idan kika bari ta yi kuka saboda ke, za ki ga me zan miki. Ba na son fushinta, kuma rayuwar gidana daban take, wacce baki taɓa ganin irinta ba ko a mafarki. Numfashi ta ji yana tsayawa, ta saka hannu ta ɗan riƙe rigarta. Bakinta na rawa ta ce, da gaske Abi wai ka yi aure? Wa ka aura? Haɗaɗɗiyar girarsa ya ɗage mata alamar e, dan ba zai faɗi abin da ba shi kenan ba, ya juya a hankali ya ce, aure lokaci. Wani irin kuka ta rushe masa da shi tana durƙushewa a ƙasa. Amma ƙatuwa da ni a ga babana ya yi aure, kuma soyayya kuke kuma ta haihu? A ransa ya ce babbar magana, a zahiri kuma ya ce, laifi ne idan matata ta haihu? Ke da na aurar da ke da kika haihu laifi ne? A'a, ba ƙiyayya muke ba, ke ma mu je ki faɗa mini inda kika baro mijinki. A daidaita na mayar da ke, matata jini na ce. Daga nan bai ƙara cewa komai ba, domin daman dauriyar magana yake yi. Yana jin ta tana ta kuka ya rasa dalilin kukan nata. A haka har barci ya ɗauke ta. Ya tashi ya bi ko'ina da addu'o'i ya ƙure gudun AC. Ya yi mata rufa bayan ya cire jesi ɗin. Ya ji tana ta sauke ajiyar zuciya. Hawayen ya nashe da baƙin fuskarta. Can cikin dare Ridayya ta ji kamar ana buga abu da sautin fitar numfashi sama-sama. Ta buɗe idanuwanta da ya kumbura, a tsaye ta gan shi daga shi sai singlet ya cire jallabiyar. Bata taɓa tsayawa ta yi masa kallon tas ba. Gaba ɗaya abi ɗinta yanayin ruwa biyu ne da shi Allah ya bashi. Ubangiji ya yi masa kalar tashi halittar kamar Balarabe, kamar kuma Bature. Fatarsa har yalo take. Ta ɗauka Zamir ne kawai mai yin murɗaɗɗen jiki, amma sai ta ga na Ustaz ya ci uwar na Zamir. Ko dan kullum cikin jallabiya yake ne. Ya juya mata baya, amma six packs ɗin shi a buɗe yake, ko ina ya rabu. Ga wasu muscle da ke rawa a jikinsa. Kana ganin sa ka san yana cikin wani hali. Ji yake kamar ana tsaga naman jikinsa. Kansa kuwa ji yake kamar ana sara masa shi gida biyu. Gashi ya kasa rantsawa ko kaɗan. Sama da satin baya baya iya bacci. Tsananin azabar ciwon ne ya saka shi yake buga kansa da bango. Tun yana yi kaɗan-kaɗan har ya fara yi da sauri. A tsorace Ridayya ta miƙe tsaye bakinta na rawa ta ce, Abi. Cak ya tsaya da sauri kuma ya saka hannu ya kashe hasken ɗakin. Kafin ta kunna ya yi saurin shigewa bedroom. Za ta iya cewa za ta taɓa shi a wautar Ridayya. Domin ya lura ba ta yi girma da hakan ba. Ta yi jikun ƙasar ranta kuma tunanin Sadauki take da halin da zai shiga. Dab da asuba wayar Ustaz ta fara ringin, ta ga baƙuwar namba. Tunaninta ya bata mai bi matarsa ce. Can kuma aka kira da wata nambar an saka friend. Babban mutum, yaya ni ce Ridayya ce Abban Nadira. Please ka zo ka tafi da ni, wallahi ba zan bi sa ba. Taji ya sauke ajiyar zuciya ya ce, ba ke kika bi sa ba? Ta kasa cewa shi ya zo ya ɗauke ta. Listen Mimi, ina Ustaz ɗin? Ta tura baki ta ce, na farka na gan shi tsaye yana buga kansa kuma ya shige toilet. Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciwon kan ne? Abi ɗinki ba shi da lafiya Mimi, ya ƙi bari a faɗa wa Hajiya. Ciwon kai ne wanda yake shirin ɗaukar rayuwarsa. Ki gaggauta zuwa wajensa ki riƙe masa kanki masa addu'a. Yaya Sadauki fa? Ridayya wai ke wanne kalar tunani ne da ke?
Me yasa ƙwaƙwalwarki ba ta faɗa miki daidai? Ga halin da Ustaz yake ciki kina tambaya ta akan wani? Bai san na tafi ba ne. Yaya shi Abi bai taɓa nema na ba tun da nake. Kana ji wai yayi aure. Ya jirayi dawa ta mana sai a yi bikin ina nan. A nan Ustaz ya warware mata komai na irin neman da Ustaz ya mata tare da cigiyarta. Ki a iya tunaninki Ustaz zai iya zuba ido ba tare da ya san inda kike ba? Idan ke za ki iya aikata abin da kika aikata, kina tunanin shi zai iya yi? Ridayya, kin san waye babban mutum kuwa? Ki yi tunani da kyau, ki nutsu ki fahimci shirin shi. Kallonsa, idan ke baki fahimce shi ba waye zai fahimce shi? Idan ke baki zama silar farin cikin shi ba, da yayewar ciwon shi ba, waye kike tunanin zai zama? Ku biyu ne kawai kuka rage a duniya, daga ke sai shi. Na san kina sanar da cewa iyayenku ba sa tare. Hajiya ta rage da mai ran ƙarfe. Su kuma ba za su iya kulawa da ku ba. Idan ke Ustaz ya kula da ke, shi waye zai kula da shi? Kin san zurfin cikinsa? Kin san zurfin cikinsa da rashin damuwa da abu? Sadaukarwa? Kin san adadin matan da suke ƙaunar Ustaz duk shekarun shi? He is blessing. Ni da kaina ina ƙaunar zama kamar shi. Da Nadira ta isa aure ko kuma babba ce, wallahi shi zan aura mata. Ko tana so ko ba ta so. Ya shiru yana sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Every girl deserves a guy that can make her smile, even when he does not want to." Ki buɗe zuciyarki ki ji sunan waye idan kika tuna kike jin yanayinki na sauyawa. Waye ba kya jure ganin ƙwayar idonsa? Waye ba kya gajiya da ɗabi'unsa? Waye za ki iya sadaukar da farin cikinki saboda shi? Waye idan ya taɓa jikinki yanayinki yake kaiwa har ƙwaƙwalwarki? Waye kike jin kishin shi? Waye ba kya ƙaunar ganinsa da kowace mace sai ke ɗaya? Who sacrificed many things for you? Yayi shiru a hankali Ridayya ta ce, "Menene amfanin haka?" Idan kika natsu kika gano wane ne wannan mutumin, to shine the best for you. Shine wanda kike so kuma shine wanda kika cancanci rayuwa da shi. To idan na gano fa sai a yi menene? Ki faɗa mini wane ne wanda fitilar ta haska miki, sai ki fara tunanin rayuwa da shi. Ta yi saurin girgiza kai ta ce, "Wai da gaske Abi ya yi aure?" Taji ya yi shiru, ya san ba haka ba ne, sai kawai ya ce, "Oh, baki sani ba ko? Ai ya yi aure kuma yana matuƙar son matarsa. Komai ya ce ita, komai ya ce ita, baki ga yadda ita ma take son shi ba. Ina tunanin ma ciki gare ta kuma." Ƙit ya ji Ridayya ta kashe kiran. Ya yi murmushi a ransa yana addu'ar ranar da zai ga Ustaz da Ridayya a matsayin mata da miji. Duk da damuwar da ke ransa shi ma, amma ganin wannan ranar kamar abu ne mai matuƙar wahala. Ridayya ta kifa kanta tana rufe idanuwanta ciki. Ta maimaita kalmar. Haka kawai abin ya zauna a kanta. Kenan duk abin da Zamir yake mata shi ma Abi haka yake wa matarsa har ta samu ciki? Wani abu ya tsaya mata a maƙoshi. Washe gari kafin ta farka Ustaz ya yi wanka ya shirya cikin shadda. Ruwan makuba ta amshi jikinsa. Ya ɗaura zanna bukar a kansa, ya yi wani irin kyau amma idanuwansa ya faɗa. Yana falo ya zauna can. Ta fito sanye da abaya mai hijabi. Ta amshi jikinta sosai, idanuwanta ya kumbura. Title na ganin Ustaz ya fara dariya yana zillo tare da mimmiƙa hannu ya ɗauke shi. Kanta a ƙasa ta ƙarasa ta tsuguna gaban Ustaz. Da ƙyar ta iya cewa, "Ina kwana, ya jiki?" Bai kalle ta ba, bai kuma amsa ba, ya amshi Title ya miƙe ya yi waje. Ta bi bayan shi da kallo kana ta bisa. A jikin mota ta gan shi suna magana da wani. Ganin ta kusa ƙarasowa Ustaz ya sallami mutumin ya shiga bayan motar. Yana rungume da Title. Ita ma ta shigo, direba ya ja zuwa airport. Ba su ɓata lokaci ba wajen shiga jirgi, daga nan kuma suka nufi hanyar Lagos. Lokaci zuwa lokaci tana kallon shi kamar ba shi ba. A ranta tana mamaki, daman haka shadda ke yi masa kyau. Yanda Title ke bacci a jikinsa za ka ɗauka uba da ɗa ne. Kamar Ustaz ya yi kaki ya tofar. Da farin ciki ya shiga falon ya ga bata ciki. Ya kalli Zainaru ya ce, "Daughter, where is your mom?" Zainu ta ce, "Baffa, kullum idan ka zo sai ka ce ina mami. Ni baka cewa ina nake. Ke me za ki yi mini? Me kuma za ki bani banda surutu da amsar kuɗi?" Ta rausayar da kai ta ce, "To ai kuwa yau ba zan faɗa maka inda take ba." Baffa ya zaro ido ya ce, "Haba mana daughter, rufa mana asiri. Kar ki ga yanzu na sume muku." Ta dinga dariya ta ce, "Yanzu ta shiga bedroom tana waya ne." Ya nufi bedroom ɗin ya hango ta tsaye gaban madubi sai ƙamshi ke tashi a room ɗin. Ta sha kwalliya, waya ce kare a kunnenta. Sai kuma ajiyar zuciya take saukewa.
Ya ƙarasa ya rungume ta ta baya. Ya ɗora kansa a kafaɗarta. Zan kira ki anjima, Yaya Aisha. Ta katse wayar tana juyawa. Baffa ya rungume ta ya ce, "Lovely, ke kullum kamar wahainiya kike." Ya sumbaci goshinta da kumatu yana kallon bakinta ya ce, "Albishirinki." Ta ce, "Goro." Ya girgiza kai ya ce, "Canki kawai." Idanunsa a kan jarkar wata zuma. I have no idea. Kawai ka faɗa mini mana. Idan na faɗa miki me zaki ban? Idan kin yarda mu ji daɗin wannan zumar tare da ake cutata da ita. Ya kai zumar bakinsa yana lasa, kallonsa kawai take tana murmushi. Tamkar ba Alhaji Mansur Rano ba, wanda ya gana mata azaba ita da ‘yarta. Kin san menene? Wahalar mu ta ƙare. They are together kuma I have a plan insha Allah. Wata irin runguma ta yi wa Baffa tana fashewa da kuka ta ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka da ban mutu ba, zan sake ganin Ridayya. Allah ka bani ikon nuna mata soyayyar da ta rasa a baya. Allah ya sa ta amshe ni a matsayin uwa da ta haife ta." Dariya kawai Alhaji Mansur ke mata, ya ciro alawa da dabino da goro ya ce, "Amshi naki rabon ki saka albarka." Ta kalli abin da ya bata ta ce, "All this for?" Idan matambayi ki yi addu'a na ce. Fita ya ba wa Ammi ita ma da Junaid. Ya ce duk su yi addu'a, abin farin ciki ne Ammi ta yi. Ammi ta yi ta yi ya faɗa mata ya yi shiru. Junaid ya ce, "Ki yi addu'a kawai, Ammi." Baba ƙarami yana zaune fuskarsa ɗauke da farin ciki. Umma ta ce, "Wai wannan tulin alawar ta mece ce?" Ta abin alheri ce mana, sai da kika shanye zaki tambaya? Ta share ta ce, "Ina buƙatar ɗana kusa da ni. Na fara gajiya da wannan tsarin, a gaskiya zan je wurinsa. Ni ina kan ƙudurina. Wallahi tallahi bana buƙatar a haɗa mini yaro da wannan yarinyar. Tunda ba ta da halacci. Gaba ɗaya na tsane ta, a nemo kowace ce a bashi ita. Wallahi idan kaga an yi auren nan sai dai idan bana numfashi." Bai kula ta ba yana murmushi. Ina magana ka mayar da ni sauna? Ba ni da lokacin ki ne, Hadiza. Farin cikin da Hajiya ta yi na ganin Ridayya ya ɓaci, ta rasa inda za ta saka kanta don farin ciki. Ashe za ta sake ganin wani nata? To kai, alhamdulillahi, komai ta ce jikarta. Meran ƙarfe ya ɗinga murna. Radayya ta yi farin ciki sosai bayan ta huta ta ce, "Granny, ɗan bani aron wayarki. Riƙe ‘yan nan na baki ita duka ma." Lambar Sadauki ta kira, yana ɗagawa a hankali ta ce, "Sahibi." Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Na azabti Shanshan, don Allah kar ki sake yi mini haka. Kar ki hukunta ni ta wannan hanya. Ka yi haƙuri. Kina ina?" Ta faɗa masa gaskiya sosai ya yi mamaki ya ce, "Ki turo mini address by email. Zan zo gobe." "A'a, mu yi waya, ba sai ka zo ba." Cikin zafin rai ya ce, "Ya kike so na yi? Har yanzu baki amshe ni ba ne? Kina so na ko kuma a'a? Kin guje min yanzu kuma ki ce kar na zo? So what do you mean by that, eh? Shikenan, zan turo maka." Ya sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya a hankali ya ce, "I will call you later." To, cikin wata kalar murya yana sauke mata numfashi ya ce, "I love you, Shanshan. I love you till the end of my life. I love you to square of infinity. Mwah. Da sauri ta kashewar jikinta na amsawa tana rufe idanuwanta. Duk suna zaune a falo tun bayan dawowarsa bai fito ba sai yanzu. Da ƙyar ya samu ya fito ya zauna saman kujera yana rufe idanu. Abubuwa sun masa yawa. Hajiya ta ce, "Ango, ango, kaga ango mijin amarya." Ya yi saurin buɗe ido kafin ya magana Mardiya ta fito daga wani fat. Sanye da lemon ɗin lace sai baza ƙamshi take yi. Ta kafa ɗauri tana taku ɗaiɗai. Lokaci guda Ustaz ya haɗa rai ƙasa-ƙasa kuma yake kallon Mardiya ɗin. "Barka da gida, Hajiya. Yau Mardiya kin fito, ya gajiyar hanya?" Ta yi murmushi kawai ta nemi waje kusa da Ustaz ta zauna cikin iyayi ta ce, "Na shiga duba ka kana bacci, ya hanya, yallaɓai?" Ganin wani irin kallo da Ridayya ke yi masa shi da Mardiya ya saka shi daurewa ya ce, "Lafiya lau." Wata irin zufa ce ke yanko masa ta ciki. Cikin tashin hankali ya bayyana ta cikin zuciyarsa. Me Hajiya ke nufi? Me ya kawo Mardiya gidan nan? Ridayya kuma cike da mamaki take kallon Mardiya. Daman ita Abi ya aura ya rasa wacce zai aura sai aminiyarta? Ita Mardiya za ta ci amana? Kenan dan ta ce ta je ta auri Abi ɗin shine ta aure shi? Wani irin ɗaci ta ji a ranta, har wani irin duhu-duhu take gani a idanuwanta. "Barka da hanya ƙawata, aminiyata, kuma ‘yata, yaya rayuwar taki kuma?" Miƙewa Ridayya ta yi daidai nan suka haɗa ido da Ustaz.
Ta auna masa wata harara. Idanuwanta cike da ƙwalla ta yi cikin ɗaki. Tana barin wajen ya miƙe ya nufi bedroom ɗinsa. Hajiya ta bi shi ta wasafa masa komai da yake faruwa. Baki kyauta mini ba, kin haɗa ni da aiki. Duk abin da na yi wallahi zunubi a kanki. Ta riƙe baki ta ce, Naga kana ƙiƙƙifta idanu kana girgiza kai. Oho maka aure dai an ɗaura nan da wata 9 na ji kukan jariri. Ai na san ƙarya kake, lafiya lau kake. Sai ki je ki yi mata cikin ai. Ya shiga toilet abinsa. Washe gari da safe Hajiya ta ce Rudayya ta je ta kira Ustaz ya yi breakfast. Gudun faɗa ya sa ta miƙe ta nufi ɓangaren nasa. Tana shiga ta gan shi tsaye a gaban madubi ga Mardiya a gefe. Ganin Rudayya ya saka Mardiya saurin rungume Ustaz ta ce, Abi, ka bari na zaɓa maka kayan sawar. Ai gaba ɗaya maganar Rudayya ta maƙale jikinta ya ɗauki rawa. Ta yi saurin juyawa, Ustaz ya kalli Mardiya. Ta yi saurin sakinsa. Wani kallo mai kama da last warning ya yi mata. Bayan ya gama shiryawa tsaf ya nufi bedroom ɗin Rudayya. Da niyyar tambayar ta abubuwan da suka faru da yadda suka haɗu da Taj. Yana shiga ya ganta tamkar mahaukaciya tana zaune a saman gado. Gashinta ya sauka har baya. Ta ci kuka sarranta ga Title na ta kuka ta ƙi kula shi. Ya kasa magana sai tsayawa da ya yi kawai a kanta. Ƙamshinsa da ta ji ne ya saka ta ɗaga idanuwanta. Ganinsa ya saka ta ji wani irin abu yar a jikinta. Ta miƙe tsaye za ta shige falo, ya ɗan sha gabanta. Ina kwana? Bai amsa ba ya saka hannu ya tallafo haɓarta yana ƙare mata kallo sosai kafin ya ce, Kukan na menene? Ta kasa magana sai kawai ta fashe da raunataccen kuka. Gaba ɗaya ta nufi kan Ustaz shi kuma ya ɗanyi baya. Tana zuwa ta faɗa jikinsa kamar yadda ta saba yi a baya. Ta ƙanƙame shi tana wani irin kuka kamar ranta zai fita. Kuka take da dukkanin zuciyarta da ƙarfinta. Wani irin kuka take wanda bata taɓa yin sa a rayuwarta ba. Kuka take wanda ko sanda aka ce su Baffa sun mutu bata yi irinsa ba. Har wani irin shiɗewa take yi jikinta na rawa da karkarwa. Babban tashin hankalinta bai shige zunubin da ta aikata ba. Ko rufe idanuwanta tai tana hango ranar da ta bawa Zamir kanta. Abi, Abi, ta kasa magana tana neman zubewa a ƙasa saboda yanda jikinta ke rawa. Magana take son yi kuma ta kasa. Ta haɗa zufa, shi kanshi Ustaz sai da ya ji tausayinta. Ka yafe mini Abi, don Allah ka. Maganar ta tsaya sanda ta sake fashewa da kuka. Gaba ɗaya ta ɓata masa farar shaddarsa. He called pale. Yanda hawayenta ke sauka a jikinsa. Ya riƙe ta da kyau ba shi da wani zaɓi dole ya bata damar kukan ko hakan zai sanya ta ji sauƙi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mata, to fa, ina maza masu kutaren hannu, ina mazan da suke da shi amma ba sa ba wa matansu. Wato masu hannun jarirai kenan. To uwar gida buɗe kunnen ki ki ji. Ga wani magani da muke kiransa ATM. Shi dai wannan magani mai suna ATM mahaɗinsa shi ne cingom. To fa, kun ji wata sabuwa kuma. Shi dai wannan magani idan har kika yi amfani da shi wanda mahaɗinsa cingom ne, kika jefa a bakinki a lokacin da kike buƙatar tambayar maigidanki wani abin, in har maigidanki ya ji ƙamshin wannan maganin gami da cingom ɗin nan, to duk abin da kika tambaye shi jikinsa na rawa sai ya baki. Amma sai dai na ce ‘yar uwa ki ji tsoron Allah. Kada ki sake ki tambaye maigidanki idan har kin san ba shi da shi. Sannan kar ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da halin yi miki duk abin da za ki tambaye shi. Kuma ko umarni kika ba shi to tabbas sai ya bi. Don haka kada ki ba shi umarnin da kika san zai kauce wa ƙa'idar addinin Musulunci. Domin da zarar ya ji ƙamshin wannan maganin mai haɗe da cingom ɗin nan, tamkar raƙumi da akala haka zai dinga binki. Sannan kuma tamkar ATM haka za ki dinga tatsarsa. Sai dai sharaɗi don Allah kada ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da shi. Domin duk yanda zai yi sai ya nemo ya baki. Kuma daɗin daɗawa shi dai wannan maganin idan har kika yi amfani da shi a ranar kuma mai gidanki ya zo ya kusance ki tamkar wannan cingom ɗin. Haka mai gidanki zai ji daɗinki ya dinga rintuma miki sambatu.
Don haka shi dai wannan sirrin aiki biyu yake yi. Na farko, ga matan da mazajensu ba sa kyautata musu, wato masu hannun jarirai. Na biyu shine ga matan da mazajensu kwata-kwata ba sa jin daɗinsu, sannan ba sa nuna gamsuwarsu da su. Sannan kuma shi dai wannan maganin mai suna ATM ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunsa. Domin akwai masu yin magunguna na bogi suna ƙarya da cewar kayan wajen abokiyar nishaɗi ne, to ƙarya ne, kayana a wajena kaɗai ake samunsa. Sannan in dai kin yi odan maganinmu, muna iya aikawa kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Kama daga kan Najeriya har zuwa ƙasashen waje, kamar su Nijar, US, kai har ma da Saudiya, kai ko'ina a faɗin duniya in dai ka yi odar maganina zan iya aika maka. Don haka ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Don Allah idan kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number domin wannan layin na business ne kawai.